Duniya don manzo, wasu fara gani kuma kenan. In ai duniya don manzo, sun fara gani kenan. Allah taimake ku kuma Allah ya ba ku sa'a. Allah ya taimake ku kuma Allah ya ba ku sa'a. Wallahi.
Wato ga mu kuma tare da Kiyamun Laili, shi kuma barkamu da warhaka. Kana kallon mu a kan shirin mu Al'adun mu Gado mu a kan Eka FM, wanda yake muna stream live on Facebook. Yanzu ga mu cikin kasuwa yau a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Hamisu Bako. Daga shi za ga mu jama'a.
Da muna yi abu ya biya addabe mu game da lamarin da ƙwaya, ya biya addabe yaran mu. Ya ce yara su ne manyan gobe, to amma yaran tun tuna ƙanana sun tun bata. Me ya kamata mu yi? Dole mu da muke cikin unguwa ko kuma muke cikin gari mu tashi tsaye mu magance wannan abin. Shan ce sarki da kanshi, sarkin Sabon Zango Ankara, ya ba mu wannan dama a zo a yaƙi masu miyagun wannan sai da kayan ƙwaya. Sai sa ga mun fito kanmu da kwarkwata mu zo mu yaƙi duk inda ake sayarwa, ake ɓoyewa duka, a zo a fasa ko kuma a tarwatsar da wurin. Sai sa an ga mu fito muna wannan yaƙi, to sarki ya ba mu dama mu zo mu yi wanga aiki saboda garinmu ya ci gaba, yaranmu su zama doctor, su zama MP, su zama president. To tun yanzu yaran na batawa, su wala zama shehannai, su wala zama doctor, su wala zama MP, su wala zama president. Kaga in ce za mu bari, to yaran mu za su bata, ba mu samu yara su zama future, su zama wannan abin da muke so. Sai sa muka fito mu zo mu yaƙi da wa'annan da suke sai da kayan miyagu ƙwayoyi da shaye-shaye da tabar wiwi duka, mu tarwatsa su, ya su zangonninmu ya yi kyau gaba ɗaya. Yasa al'umman zangonninmu Shukura da kuma ko ina da kusa kama Hausawa na wurin, ko kuma an kafa zango, su tashi su magance su ma mai sun irin wanga jihadi. Idan muka tashi kuma wannan aiki, sai garinmu ya yi kyau, mu duka mu tashi cikin unguwanninmu, cikin garinmu, ko mai tafi daidai inda ya kamata. Abin da ke buƙata kenan.
Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Wato yanzu za mu nemi wayan da suke da.